Electro Mall.
Electro Mall.
Electro Mall. Zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electromall. Bismillah, mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
So ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargaɗo mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa? Me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke other state za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a number 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electro Mall, Electro Mall, domin ƙayata gidajenku.
Electromo za mu muje. Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Kai, kai Jibrin. An ce ka je nema na gida, lafiya?
Mai kunnen ƙashi.
Lafiya ƙalau.
Hajiya ce ta ce wallahi dama bata ji daɗin abin da kai ba kwanakin baya.
Haka ne.
Saboda ya da girman ka da komai za ka ringa irin wannan abin, hakan bai dace ba.
To me ya kamata a rayuwa in yi? Ya ya kamata? Sai ku tsara min rayuwa ta yadda ya kamata in yi, tunda ba akan daidai nake ba, sai ku ɗora ni akan daidai. Ko? Shi wanda ya raina tsayuwar wata ba sai ya hau ya gyatta ba? Ya zan yi da rayuwar? Ya kake so in yi? Kuma ita baka gaya mata cewa abin da suka yi min na cinye min haƙƙina na gado, an hana ni in yi motsi, an hana ni in yi abubuwan da ya kamata na rayuwa, duk ita bata gani ba. A'a, ni ne babban da bakin magana kenan ko? Ni ba ni da galihu, ba ni da gata, ba ni da kowa sai Allah ko? Shi yasa kowa sai in ya ɗauko abinsa sai izagen. A yi huɗu ba a zage ni, a yi me? To bari in gaya muku, kafin Allah ne ni. Yau nan gani nan bari, ba yadda za a yi da ni, Allah ne ya yi ni. Kuma don haka mutum ba yadda zai da ni, haka za a ganni, haka za a kuma a haƙura, haka za a ƙyale ni. Na gaya ma.
To ya da ka faɗa ma gaskiya, ni a kaina za ka huce? Hucewa za ka yi a kaina?
To ko duka na za ka yi?
In ta kama ma ba dukan naka za a yi ba, kafi ƙarfin na dake ka ne?
Ni za ka daka?
Ba za a dake ka ba, kalle ni ka gani.
Ni ka ce za ka daka?
Ba za a dake ka ba, ka kalli zubin da Allah ya mun mana.
Ni ka ce za ka daka?
Ƙwarai ma kuwa.
Ni ka ce za ka kashe? Ni ka ce za ka kashe?
Au, sharri za ka yi mun?
Ka ce za ka kashe ni ko? Ka ce za ka kashe ni ko?
Sharri za ka yi mun kenan.
To ina zuwa. Ina zuwa.
Baya jin magana, baya.
Wato saboda na ce zan dake ka shine za ka ce zan kashe ka. To.
Rayuwa ta yi masa.
Kaga gidan ke shiga wani irin yanayi. Me yake faruwa ne?
Wallahi matsalan Abba ce.
To.
Tun da suka je suka ɗauko ni a gidana har yanzu ba su ƙara tada maganan ba. Kowa kuma yi magana amma ya yi shiru, ya yi biris da magana.
To ba komai. In Allah ya yarda, in dai wannan matsala ce, an yi an gama, ta wuce. Kin ji? Idan kika je, ki ce lalle lalle na ce iso. Kin gane? Tunda kin ga tun jiya nake neman sa a waya, Allah bai sa na same shi ba. Ina son matsala ce ta network. Kin ji? Amma ke ma Zainab, dama abin da zan gaya miki. Ba duka magana fa ake faɗi kake samu kai da miji idan kun samu matsala ka je ka rarrafa, ka je ka dinga gaya iyaye ba. Saboda sai kun zauna ko kuna ta sha'unanku da mijin, kana ta wasa kana dariya, kin manta kin faɗi. Su kuma a duniya iyaye sun riga sun riƙe wannan magana, sun yi cap da ita. Kullum hangen mijin nan suke da wannan magana. Ki dinga haƙuri. Mata da yawa suna cikin garari. Ke hakan da kike gani, wata ma mijinta shaye-shaye yake. Eh, wata ma gashi nan ba abin da baya dan kwakkorawa. Amma idan kika dukufa addu'a, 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 Allah ne zai miki magani. Sai kiga mutum ya nutsu. Daga ƙarshe nutsuwa sai kiga babu abin da zai sai dai koma kuskura. To ai an samu. Hankali ya zo. Kin gani? Ki dinga haƙuri.
To don Allah da yake mishi magana, dan ni wallahi ina son mijina, ina son in koma tare da shi.
Ba matsala, wannan kamar kin koma gidanki kin gama, alfarma annabi. Kin san shi yaya wana ne, amma akwai fuskanta tsakanin ni da shi. Yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsa. Eh, kuma muna ba junan mu shawara, kuma ina yadda. Kamar kin koma kin gama. Yanzu zaki tafi ne ko zaki zauna sai an?
Sai na tsaya da ci.
To Zainab, zauna ki ci tuwo.
Na gode sosai fa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi mamaki, kuma abin ya ɗaure min kai, kuma ba zan yi mamaki ba. Ba don komai ba, ita rayuwa da kake gani, shi fa addini an nasihata, addini nasiha ne, kuma kira yake ba kora ba. Jiya ka yi huɗu ba a masallaci, kana la'antar mu, kana tsine mun akan sai da masallaci. Shin idan ka yi magana ta tsinuwa, addini ta ka tsine, ko kuma addini ta ka ja hankali? Kana fa da 'ya'ya, kana da 'yan uwa, kana da mata. Kai yanzu zaka so a tsine ma? Zaka so a tsine wa 'ya'yanka? To ai ni ma dan wasu ne, me yasa zaka tsine min? A ina addini ice ka tsine wani? A ina addini ya ce ka la'anci wani? To idan kai ilimin ka bai da zurfi, idan ilimin ka gajeren ilimi ne, ka je ka samu malamanka. Na san ai kai ba kai kai kanka ba, kana da malamai. To ka samu malamanka ka ce to su wayan maka da kai, ya magana take in aka ce za a sai da masallaci. Mahaifina ne ya rasu, misali nake ma, sai ya rasu, sai ya bar masallaci, kuma shi masallacin a ina ya gina shi? Sai i zamanta mahaifina ya gina gida, kuma a cikin gidansa sai i masallaci, ga masallaci ga katanga ya haɗa, kuma yana da 'ya'ya da yawa.
Kuma a cikin ƴaƴayensa aka ce za a kasa wannan gidan, wasu za su shiga wani hali, ya za a yi da wannan masallacin? Ƙyale su za a yi su shiga wani hali, ko kuma za a sai da masallacin saboda wasu su rayu? Kuma bari in gaya ma wani abu, maƙotanka suna jin yunwa, ko kuma maƙocinka ba yi da lafiya, ko kuma maƙocinka zai shiga wani hali, sai ka tattara wa'annan kuɗaɗen sai ka je ka gina masallaci, ba lada. Ko kuma ka je ka gina ma masallacin, ana bayani Alhaji wane ne i gina daga gari kaza waye, ko kuma daga unguwa kaza, sai an yaɗa. Ya sunan wannan masallacin, kuma ya sunan tsinuwar da kai? To abin da nake so in gaya ma, duk ranar da ka ƙara zuwa ka tsine mana ko ka zage mu, wallahi sai na je ni kuma a teburin mai shayi zan je in zauna in sha shayi da madara da kwai, in ambato sunan iyayenka in tsine musu albarka tun daga kan kakanka, sai na tsine musu wallahi. Barin gaya ma, ba tsoronka nake ji ba, kuma tsinuwarka me za ta yi min? Tsinuwarka da tsinuwar angulu da tsinuwar kare da tsinuwar jaki duk ɗaya ce, tunda baka san addini ba. Wallahi ka tsine min ma a banza, kanka ka tsinewa. Kuma duk wanda yake tsinewa wani, in ka kula to yanzu haka ma shine tsinan nan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a duk abin da kake faɗa yanzu, kai shine mutunci ka je ka sami iyayena ka zage su akan yanda kake tunanin na zagi naka?
Kai nan malami ne? Ai akwai malamai na gari, akwai malamai na Allah, bayin Allah, waɗanda suna nan a ɓoye, Allah shi ya ɓoye kayansa. Nan kuke zagin gwamnati, kuma ana jawo ku ana ba ku muƙami, sai ku yi shiru, sai ku yi muƙus. Kuma barin gaya ma, duk malamin kirki mai tsoron Allah, mai taƙawa, mai imani ba zai je gun gwamna ba. Gwamna ne zai taso da kansa da makarrabansa ya je gun malami. Duk malami na gari wanda ya san Allah, wanda yadda Allah ne zai mar, ba zai tafi gidan shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa ne zai taso ɗungurungum da tawagarsa ya je gidan malami. Amma duk kun zubar da mutuncin malamai, kun zubar da mutuncin waliyai, kun zubar da mutuncin shehunai. Ba abin da kuka iya sai kalubalantar maulidi. Nan kuka riƙa kalubalantar maulidi a nan garin muna kallo. Amma yau ba ku kalubalanci shekarar Najeriya 76 ne ko 57, ba ku kalubalance ta kun ce ba kyau ba, sai maulidi. Duk ran da ka ƙara zagi na, wallahi sai na rama. Kuma za mu ci gaba da maulidi. Muna son maulidi, muna son mai son maulidi, muna son shehunai, muna son bayin Allah. Kuma ka je mambari kai ta zagin mu a mambarin Juma'a. Makiya Allah wanda ba kwa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka yi muku shiru kuke cewa wai maulidi ba kyau, maulidi ba kyau. To sannan shekara in ta zagayo da kake wa ɗanka fati, shi da kyau? Na ce shi da kyau. Duk wani abu da ake yi ba kwa cewa bid'a ce, ba inda bakin cikin ku zai tashi sai ranar da zagayowar shekara ta tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana maulidi, sannan ku ce bid'a ne. Sai mun yi maulidi, muna son maulidi.
Ina so ka sani duk wannan kumfan bakin da yake, ya kamata a ce ka sassauta kalamanka, ka rinka yin magana da lugga.
Me lugga? Barin ga
Ma'ana ka san duk abin da zaka faɗa ya zamanto ka faɗe shi yanda mutane su fuskance ka. Amma ta ya zaka rinka yin magana kana ce har zaka je teburin mai shayi a haɗa maka bambita da madara da kwai, ka zagi iyayena?
Ni ka zage?
Idan ka zagi iyayena shine ka samu riba, ka samu abin da biyan buƙata kake nan?
Eh, na rama.
To ka ji daɗi kenan?
Eh.
Me jin daɗin to?
Jin daɗi ku malaman ƙarya ne, kuna zuwa gidan gwamna.
Ba daidai ba ne ba. Zuwa gidan gwamnati da muke yi, muna yin addu'a wa ƙasa da kuma jiha gabaki ɗaya. Sannan kuma duk abin da ya kamata na gaskiya mukan faɗa wa jama'a. To amma ganin cewar mun kusanci gwamnati, jama'a suke mana kallon cewar ba ma tare da su, muna tare da gwamnati, kuma muna ɗaure gwamnati gindi. Amma ba zai zama lalle abin da jama'a suke zargi haka akan mu haka yake ba. Ina son ka fuskanci haka. Ba wai ka zo ka rinka kumfar baki ba. Komai da ka sani in baka fahimce shi ba, ko kuma in ka ji sama ta ka zo ka tsaya ka nutsu ka saurari abin da ake son a gaya maka domin ka san irin hukuncin da za ka yi.
To kuma sai aka ce ka tsine, ko kuma aka ce ka jawo shi kai man nasiha?
Ni da kake cewa na zage ka, ba zagin ka ne ba. Nasiha ce aka yi muku. A matsayin ku kuna yin abubuwa wanda bai kamata ba. Kuma ni ina tunanin cewa kamar ko ba zai iya ce maka wani abu bare, amma ko ba samu yanayin cikakkiyar tarbiyya ba ne daga gida ko yaya ne.
Koya min tarbiyya. Koya min yadda ake tarbiyya.
Ba koyi ta a gida ba?
Ɗauke ni, ba ni da ƙiuya, ka koya min.
Malami duk inda aka san malami, ana son malami ya kasance a duk inda yake a kaifi ɗaya yake. To amma rashin fahimta ne yake sa jama'a suke fahimta cewa gaskiya.
Kuke zagin maulidi?
Maulidi, wai zagi maulidi?
Kuma kai ma ka buɗi baki idan kai har masoyin maulidi ne, ka ce kana son maulidi.
Sai na gaya maka da san cewa ni masoyin maulidi.
Eh.
Haka kake son ka da bakina?
Eh.
To ai ba haka yake ba.
To.
Kamar yadda kake sani cewa tsoron Allah a cikin zuciya yake.
To.
Haka ba. Shi hali Shi ne abin zai tabbatar maka.
To ka ce kana son maulidi. Eh.
To ba zan ce ma ba. Amma Allah ya san abin da yake a cikin zuciya.
Ba ka son maulidi kenan?
Ta yaya za ka faɗa haka?
To idan kana son maulidi kai bayani.
In dai har sai ka ji daga bakina ne.
Eh.
To ba za ka ji ba.
Ba zan ji ba.
Ba za ka ji.
To duk ranar da ka ƙara zuwa mambari kuma ka zage ni, wallahi ni ma sai na ambato sunan iyayenka na zage su.
Kar ka sake ka tsole min.
In na tsone ma ido me za ka yi?
Zan ɓata maka rai a gurin.
Sai in zuban ma da mutunci, ni ba ruwana.
Ok, baka da mutunci?
Ai jama'a suna ganin mutuncin ka anan.
Ok, haka ne, gaskiya ne.
Kai liman ko mai neman suna.
Gaskiya ne.
Ka je mambarin juma'a kana tsine mana.
Ka nuna min cewa baka da mutunci.
Gafara can.
Ka nuna min baka da mutunci.
Mu da kuma na.
Ni yara zan sa su Kai.
Mu da kuma na.
Baya jin magana.
Zan fa ɓata ma, zan saɓar ma fa. Zan fa saɓar maka fa kai.
Mai kunnen.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wanda ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu, da yardar Allah har su ƙari yayansu cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wanda in mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Kashi.
Wallahi kin gani ne.
Yaya, yaya, ni dai da wata shawara nake son baka mai amfani. Dan Allah, dan Annabi Muhammad yaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yi haƙuri, yarinyar nan ta koma ɗakin mijinta. Abin da na fuskanta fa, yarinyar nan tana son mijinta ƙwarai da gaske fiye da inda ba ka zato.
Kin san yaron nan fa baya jin magana Usman. Ba fa abin da ba a yi masa ba, kina gani, ba abin da baki sani ba. Saboda Allah. To kuma ai ta yin daɓan kwalo?
Yaya, duk abin da za ka yi yanzu sai dai ka yi don Allah. Kar ka dube shi, ka yi don Allah, don yarinyar kuma tana son sa. Ka san me yasa nake gaya maka haka yaya? Wallahi, wallahi mutanen duniya yanzu sun zama na ƙarshen duniya yawancinsu. Ban ce maka gabaki ɗaya ba. Saboda duk yawanci wanda zaka dinga nema kai masa alkhairi, wallahi yaya shi kuma ƙoƙari yake turmutsa ka cikin wuta. Haka suke. Kawai kai dai ka zama zuciyarka mai kyau.
Mu ne masa dan Allah ne, ko in ce kai ka ne masa dan Allah ne. To yaya, a ci gaba da yin dan Allah. Kuma a duba daraja aure, tunda ita tana son mijinta. Kaga idan aka ce an kashe auren nan, ba a san me za su zo kuma ya kasance ba, za su rabu ba. Yaya, akwai matsala. A dai duba da Allah, ka a yi dan shi. Eh, a yi haƙuri yaya.
Ba damuwa, ni zan yi saboda Allah.
To.
Kuma saboda ke.
To Allah ya
Amma kin san halin yaron nan.
To ya Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara girma. An gode.
To shikenan.
Allah ya ƙara sutura.
Amin, amin. Kin ga saƙon buhu ko?
Eh, na ga buhun shinkafa.
To za a turo na taliya ma.
To Allah ya ƙara sutura. An gode.
Ah, Hafsa.
Na'am yaya.
Kin san abin da ya kawo ni? Akan shawarar da kika bayar. Na yadda da maganarki. Kuma a matsayinki na ƙanwata ba za ki faɗi magana in ce ba zan yi ba. Domin ba ni da wanda ya fi ki. Yawwa. Yanzu zancen nan ma da ake ciki, na sake musu sabon gida za su koma.
Yaya, ka sake masa gida?
Na sake musu gida.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma sai kin shiga maganar fa. Shi yasa na zo na faɗa miki.
To yaya?
Sai kin shiga maganar.
To.
Dan kin san Usman baya jin magana.
Gaskiya ne.
In wani abu ya ƙara faruwa, duk matakin da na ɗauka, kar ma ki tunkare ni.
To yaya?
Yawwa.
To na gode yaya, Allahu akbar.
A ba kuka zaki.
Allah ya saka da alheri.
Maganar zaki shiga.
Ba komai yaya, zan shiga, zan kira shi. Zan masa magana. Wannan yaya, ai ka fitar da ni kunya. Ka nuna muhimmanci na. Wayyo Allah. Allah ya ji kan Tabawa.
Amin.
Allah ya ji kan Tabawa. Allah ya gafarta mata.
Allah bari karki sani in yi kuka in tuna da Hajiya.
Allah sarki.
Shikenan, ba komai.
Allah ka ji kan Tabawa.
Bari tuna min.
Da Tabawa tana nan yau ta zo ta ga abin da kai min na alkhairi.
Bari Bari tuna min.
Zan kirawo shi yaya, zan masa magana.
Allah ya ji kan Hajiya. Allah ya ji kan Hajiya. Amin, amin.
Zainab. Allah mun gode maka. Masha Allah. Kin yi kyau wallahi. Ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Tun dai da kika da babu wata matsala ko?
Ba matsalan komai.
Allah.
Wallahi komai lafiya.
To Allah mun gode maka, kin ga gida kai yaya na yi ƙoƙari fa. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya fitar da ni kunya. Wallahi. To alhamdulillah. Ai da ma abin da zan ce miki dama zuwa ne in ziyarce ki. Na ga na daɗa ganin guri. Tunda na gani, kin san na gani. In kuma gaya miki za mu zo da baban da yayana.
Kai.
Babanki kenan.
Da na ji daɗi.
Wallahi za mu zo. Na ce lalle lalle yayana ka shirya mu zo gidan Zainab. Dan mu ga halin da take ciki. Kuma wallahi kin ga Zainab, na ganki kin yi kyau. Tabarkalla, kina aikin dai malamin nan ko?
Ina yin shi sosai.
Yawwa Zainab, Allah yaya mai gidan naki?
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Tun da aka fara komai lafiya lau. Ko hawa bai ba, kin san shi dai. Da ya shigo nan ya kiga shi lau.
Sai ilif. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Ki ci gaba dai da aikin nan Zainab, saboda kin san namiji shi yanda yake. Ba ma irin mijinki Zainab, shi balan-balan da kina hura kina hura, idan ba kina dan sacewa ba kina hurawa. Idan ya tashi kika gama, in ya huri ya huri ya fashewa zai. In ya fashe ina lafiya? To ki ta lallaba ciki ta ayyukan nan da ake yi, inda zaki gwada aiki yayi. Wata ran da daddare in ya dawo dan shagwabe ki, wallahi ni doki sukuta sukuta nake so kai mu. To a nan za ki gane aikin mu yana yi ma ko ba ya yi.
Wallahi wata rana cewa zan yi ɗan saɓani a zagaya cikin gidan nan da ni.
To Allah ya miki albarka. To Zainab, zan tafi, zan ga yayan.
To shikenan.
Eh, zan gaya masa yaya na kai. Zan gaya yaya na.
To.
Kin gane za mu taho tare.
To shikenan, Allah ya kawo mana ku lafiya.
In Allah ya kin ji?
My love.
Na'am.
Ina ta sira in je masallaci kan na makara, na gode sosai. Ke kin yi sallah?
Dama akwai maganar da nake so in faɗa maka.
Ta me?
A lafiya ƙalau. Ɗazu ne Anta Hafsa ta zo nan gida.
Wani abu ne babu a gida?
Ta zo mun gaisa.
To.
Shi ne ta ce in sanar da kai za su zo ita da Abba gobe.
To lafiya, ai da sun yi zaman su.
A'a, Za su zo su gaya miki sannan su ƙara ganin gida dai.
To gidan da ti'i wani abu gidan ya za su zo ganin gida?
Bai yi komai ba.
Ko dai wani abu ne dai ki gaya mun.
Ba komai ba gida.
To ba laifi, Allah ya kawo su lafiya.
To amin ya rabbi.
To amma dai akwai wani abu da kika muka tanadan musu, kin san yanzu fa zuwan nan nasu sai na dan je na ƙara samu dan wani abu. Shi yasa kika ga ba wai bana son mutane su zo cikin gidan nan ba ne. A'a, dan abin da zan ba mutane ni shine tashin hankali na.
Mai gida, duk ba wani abin tashin hankali ba ne, duk abin da ya samu ba da shi za a yi amfani ba, wasu duk abin da muke da ba sai ka fita ka nemo ba.
To shikenan, ba matsala. Bari in je in sallah, ke kin yi?
Yanzu zan je in yi kafin ka dawo.
Ko dai in tsaya mu yi tare?
A'a, gara dai ka je jam'i.
To jam'in ma yana da lada, kuma idan kai da matarka ma iya da lada.
Haka ne mai gida. To wanda kake so ciki zaɓa.
Wanda nake so in je in yi cikin jama'a. Na gode, sai na dawo.
Ka mana addu'a fa.
Insha Allah.
To Allah ya tsare.
Zainab kenan. Ina wuni?
Ya ayyuka?
Ina gajiya?
An zo lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai. Zainab.
Na'am.
Komai na duniya mai haƙuri ne, kowa ya haƙura zai wadata. Ki dinga haƙuri da duk abubuwan da Usman yake miki, babu komai. Yarinta ce, zai daina ne. Kin ji ko?
Insha Allah.
To Allah ya muku albarka gaba ɗaya ke da Usman. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya ba da zuri'a ɗayyaba. Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka.
Amin, amin.
Yana nan ne ko ya fita?
Eh, baya nan, amma dai duk inda yake yana gab da shigowa.
To Allah ya kawo shi sai mu gaisa sai in tafi. Dama bullowa ne da daga na kwana biyu.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa Zainab.
Sannu da zuwa.
Ya aka yi?
Zuwa ne in ga gida, gida ya yi kyau. Allah ya sanya alheri, Allah ya yi albarka. Allah ya sa a fi haka Usman.
To ca aka yi miki ba mu da lafiya? To in ba haka ba me sai kin ce wai wai zuwa kikai? Ya kamata ku riƙa fahimtar rayuwa, ku riƙa tsara abubuwan da za ku siyo wa kanku mutunci. Ba abin da za ku zo ku siyo da kanku rashin mutunci ba. Yanzu da kina zaune a cikin gidanki, ke yanzu ko rana ba kya gani, ki ɗauko ƙafa zuwu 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 wai kin taho ganin gida, kin taho ganin mu, ba kya gudun wahala.
Nan na zo gidanku Usman, na yi maka murnan gida kuma in sa muku albarka. Usman, laifi na yi?
Kamar yaya?
Usman, kowace za ka yi hankali ne don Allah da Annabi.
Ta aka yi miki bani da hankali daga turu na fito? Dalla tashi, dalla tashi ki fita.
An maka aure ma don kai hankali, amma Usman abu sai gaba yake ci.
Eh eh, fita dalla. Na aiko ki zo ne. Tashi ki fita. Fita.
Allah ya shirye ka Usman.
Ke wani ne yana kiki auren? Ko kin wuce ki auren ki?
To ai ni na tsufa.
To amma kuma ai in kin tsufa da aure ai baki tsufa da yawo ba. Je ki. Je ki da Allah.
Sai an jima.
Tunda kun tsufa ai ba za ku tsufa da gantale ba. Zuwa gidan wancan, zuwa gidan wannan.
Allah ya shirye ka Usman.
Ke ma Allah ya shirye ki, ki aure.
Sai an jima.
Idan tsufa ya zo miki to kin tsufa da yawo ne? Ai baki gaji da yawo ba, yawon gidajen mutane. Kuma irin wannan rayuwar ce idan mutum ya zo gidanka baka ɗauki abu ka bashi ba sai ya fara surutu yana wallahi haka na je gidan, haka na zauna, haka na taso, kuma ba wanda ya kira ki. Ko ki ce a wallahi haka aka zuba min abinci ko nama babu, ba wanda ya ce ki zo. Ko ta ce wallahi da na je gidan ko ruwa ba aban ba. Irin dai rayuwar mu kenan. Shi yasa muke ta ganin ɓacin rai, muke ganin wahala. Mutum in bai baka abu ba kai masa surutu, kana canado, kana surutu. Wash. Me ta ce miki?
Ba wani abu take faɗa min ba, kawai dai ta zo tana mana nasiha ne mu zauna lafiya, mu yi haƙuri da juna.
To wani abu kika ce mata?
Ba abin da na gaya mata.
To in ba rami me ya ka rami har za ta ce wai a zauna lafiya, yaƙi ake?
To mai gida, ai duk inda aka ce an yi aure za a zo ana cewa ku yi haƙuri da juna, ka yi haƙuri da ita, ta yi haƙuri da
Yau aka yi auren? Kwana wata nawa? Ai aure an auro. An daɗe, yau aka yi auren. Ba fa na son ni a rinka zo min gida, ba na so wallahi, ni ko ƴan uwanki ba na so su zo. To ai daga irin wannan zuwa zuwan ne kuma sai wasu abubuwa su taso.
Gara ke in za ki je gidanku ki je ki kai musu ziyara, amma ni ba na son a kawo min ziyara komai. A ɗaure nake da za a kawo ziyara ko ɗaure ni akai? Ba na so gaskiya.
To ka yi haƙuri, ba za a ƙara ba.
Ba matsala, je ki kawo.
To ka ɗan yi murmushi mana.
To ba matsala. Na yi murmushi.
Yawwa mai gida na, ka san ba na son garin ka
Bare ni murmushi. Na yi murmushi.
To shi wannan murmushin, mai gida, me sunan shi?
Murmushi ne haɗe da shagwaba. Na yi miki murmushi, sai me zan miki?
Sai turanci, ka san ina son turancin ka, ina son dinga koya.
Call me da basha. Call me da basha.
Mai gida, me kuma call me direction?
Sent me on Kurdish rubbish. Yayi?
Mai gida na, ka iya turanci.
I want to see you. Please. I want to see you. Please.
To yanzu dai bari in je in kawo maka ruwan.
Thank you.
MI Ahmad Fabrics kun cika shakundin.
Wai ina kika ce min ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu din. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan, malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galantoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, ni mata ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid, ƙawata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma?
Eh.
A a a. Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka. Wannan ai ba zai sa kai da su ku yi kici-kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Muje Fabric, suturar yadi kowace kala, har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne idan mutum ya zaɓi abin da yake so in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi ƙwalan da maƙulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu mu je. Za mu mu je. Za mu mu je, za mu mu je MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu mu je, ku ja ni mu.
Kawai ku zo.